Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Barkanmu da ƙara haɗuwa da ku a cikin duniyar marubuta, wanda muke karanto muku littattafai masu faɗakarwa da nishaɗantarwa. Sunana Adam Zanna. Har yanzu dai muna cikin littafin nan mai suna Dugun Zuma na Abdulaziz Sani Madakin Gini. Idan ba ku manta ba, mun huta ne a inda muka ce, wannan hawaye naka kamata ya ka kasance mai farin ciki bisa wannan nasara da muka samu ta kashe dakaru kimanin 1000 na waɗannan abokan gaba. Sa'ad da Sarki Aryan ya ji ya yi wannan tambaya, sai ya yi ajiyar zuciya. Yana mai share hawayensa, sannan ya dubi Humairu yana mai cewa, ya kai jarumi mai sa'a da nisan kwana, ka yi sani cewa wannan nasara da muka samu ba nasara ba ce, gagarumin bala'i ne ga mutanenmu. A nan muka huta kuma za mu ci gaba. Domin tamkar muna tsokano tsuliyar dodo ne a lokacin da yake kwance yana barci. Wannan hawaye da kaga ina zubarwa kuwa ba na komai ba ne face na hango halin da ƙasarmu za ta koma. Tabbas sai an rushe dukkanin gidajenmu, an ƙone komai, sai an kashe dukkanin mazajenmu, babu sauran masu tsira face ƙananan yara da mata. Ya kai Humairu, ka kasance mai riƙe alkawarin da ke tsakaninmu. Lallai ka kare rayuwar matata har izuwa lokacin da za ta haihu lafiya, kuma ka reni abin da za ta haifa a can wata nahiyar daban. Komai daren daɗewa, ina sa ran cewa ɗan da matata za ta haifa zai dawo birnin Lurhaj ya karɓi karagal mulkina. Yanzu ku tashi mu yi sauri mu koma can ƙofar gari domin mu ci gaba da shirin tarar abokan gaba, domin da zarar Garbusa ya kai saƙona za su taho gaba ɗayansu a yi wannan gagarumin yaƙi. Sa'ad da Sarki Aryan ya zo nan azancensa, sai jarumi Humairu ya dube shi yana mai cewa, ya shugabana, ina mai neman alfarma guda ɗaya, ina son yanzu ni da Hashlar ka ƙyale mu mu bi sawun wannan badakare da ya tafi kai wa sarkinsu saƙonka, domin mu ga inda sansaninsu yake, mu ceto rayuwar iyayenmu mata da masoyanmu waɗanda muke son mu aura a nan gaba. Lallai zan kasance mai cika alkawarin da ke tsakanina da kai, wato zan dawo domin na tserar da rayuwar matarka. Ko da Sarki Aryan ya ji wannan batu, sai ya dubi Humairu cikin alamun tausayawa ya ƙara da cewa, ya kai wannan jarumi, ka yi sani cewa ko kaɗan ba na yin kokwanto bisa duk abin da ka ce za ka yi. Na yarda cewa za ku iya zuwa ku karɓo iyayenku da ‘yan uwanku, amma fa ku sani cewa ko da kun karɓo su, abu ne mawuyaci ku dawo tare da su har nan a raye, domin na tabbatar da cewa sai abokan gaba sun ƙure muku gudu sun riske ku. Idan ma ba su riske ku akan hanya kun iso birninmu ba, ai dai ba za a fasa yin wannan yaƙi ba, kuma kuna ji kuna gani za ku rabu da su. Ku daina tunanin akwai sauran rayuwa ga jama'armu a wannan nahiya har da kuke sa ran za ku auri masoyanku, ku ci gaba da zama. Ina tabbatar muku da cewa waɗannan abokan gaba namu sai sun mamaye ko'ina a wannan nahiya tamu har ya zamana cewa an manta da irin zuri'armu sai tasu.
Wanda ya yi saura a cikinmu ya gudu zuwa wata nahiyar daban shine kaɗai zai iya bayar da labarinmu. Ba zan hana ku zuwa aiwatar da abin da ke ranku ba, don na san kai mutum ne mai sa'a, amma ina mai daɗa roƙonka da kada ka karya alkawarin da ke tsakaninmu. Lalle kafin na faɗi na mutu a wannan yaƙi, ina son na ga lokacin da za ka ɗauke matata ka fitar da ita daga wannan nahiya gaba ɗaya. Idan har ka cika wannan alkawari, ka dawo, zan sanar da kai hanyar da za ka bi ka sulale daga cikin birninmu, ko da kuwa ana tsaka da wannan yaƙi. Ko da jin haka, sai jarumi Humairu ya ƙara da cewa, tabbas za ka same ni mai cika alkawari. Nan take Humairu da Hashlar suka yi wa Sarki Aryan sallama, sannan suka juya da baya suka falfala da azababben gudu izuwa cikin daji. Ka ji manyan mazaje waɗanda babu ruwansu da hawa doki, domin sun saba da gudun ƙafa wanda ya kai tafiyar zango 100. Sai da Humairu da Hashlar suka kule a cikin daji, sannan su Sarki Aryan suka kaɗa dawakansu suka zabure su da gudu suka koma birnin Lurhaj. Tun daga nesa dakarun yaƙi da ke tsaitsaye a sahu-sahu a bakin ƙofar gari suka ga dawowar su Sarki Aryan, sai suka ruɗe da shewa suna yi musu jinjina don sun tabbatar da cewa sun sami nasara a wannan fita da suka yi. Abin da ya ɗaure wa kowa kai shine ganin fuskar Sarki Aryan a murtuke, babu wani sassauci. Cikin sauri aka buɗe wasu Sarki Aryan ƙofa suka kunna kai. Da isar su ƙofar fada, sai ga wata kuyanga ta fito daga cikin gidan na sarautar a guje, fuskar ta cike da annuri. Kuyangar ta zube ƙasa a gaban Sarki Aryan tana haki, tana mai cewa, ya shugabana, sarauniya ta haihu lafiya. Ko ta jin wannan batu, sai Sarki Aryan ya kama da tsananin farin ciki. Nan take ya duro daga kan doki, ya ruga zuwa turakar matarsa Lushrat. Yana shiga ya iske ta kwance akan gado, ga kyakkyawan jaririnta a tafi da ita lulluɓe cikin mayafi yana barcinsa abinsa hankali kwance. Sarki Aryan ya matso dab da Lushrat, fuskarsa cike da annuri, ya sumbaci goshinta yana mai yi mata barka da haihuwa lafiya. Sannan ya sumbaci goshin jaririn, ya dubi Lushrat ya ƙara da cewa, wanne suna ya kamata a sa wannan jaririn? Ko da jin wannan tambaya, sai hawaye zuba wa Lushrat, inda ta ƙara da cewa, ba ni da zaɓi bisa sunan da za a sa wa wannan yaro, tunda abu ne mawuyaci ka rayu zuwa ranar da za a yi bikin raɗin sunansa. Ko da jin wannan batu, sai jikin Sarki Aryan ya yi sanyi, ya ɗauki jaririn ya rungume shi a ƙirjinsa. Kawai sai idanunsa suka ciko da ƙwalla har hawaye ya fara sarduwa bisa kumatunsa. Sannan ya dubi Lushrat cikin alamun tsananin tausayawa ya ƙara da cewa, tabbas ba zan ga ranar da za a yi raɗin sunan wannan yaro ba, wanda sonsa da ƙaunarsa suka gama mamaye zuciyata. Na so ganin rayuwarsa da kuma lokacin da zan ɗauke shi na ɗora shi akan wannan karagar mulkina. Abin da nake so da ke shine ki sa wannan yaron sunana, domin na ji a jikina kuma bincikena ya tabbatar da cewa shi ne zai gaje ni, har ma sai ya fi ni jarumtaka, kuma shi ne zai karɓi karagar mulkin ƙasar nan a hannun waɗannan abokan gaba namu. Ko da Sarki Aryan ya zo nan azancensa, sai Lushrat ta fashe da matsanancin kuka, ta miƙe tsaye ta je jikin Sarki Aryan ta ƙara da cewa, ya kai mijina, ka yi sani cewa ba zan iya rabuwa da kai ba a yanzu. Lallai ka zo mu yi sauri mu bar wannan nahiya gaba ɗaya tun kafin waɗannan abokan gaba su iso garin nan. Sa'ad da Sarki Aryan ya ji wannan batu, sai ya janye jikinsa daga cikin nata ya dube ta cikin fushi ya ƙara da cewa, yaya kike tsammanin cewa zan iya guduwa na bar jama'ata a cikin masifa? Ta Ta yaya kike tsammanin cewa zan iya barin karagal mulkina wacce na gada a wajen ubana saboda tsoro na mutuwa? Idan na yi haka, na karya tarihin iyayena da kakannina, domin a duk cikin zuri'armu ba a taɓa samun sarkin da ya miƙa wuya ba ga abokan gaba, sai dai a yi yaƙi a kai shi ƙasa. Na rantse da darajar iyayena, ba zan mutu rago ba, sai dai na mutu jarumi. Ni ki ƙyale ni na tsaya na kare mutuncina da na jama'ata, amma ke da jaririnki lallai za ku bar wannan nahiya gaba ɗaya domin ku je ku ci gaba da sabuwar rayuwa a wata nahiyar daban. Tuni na miƙa amanar ku ga jarumi Humairu na ƙauyen Garul Aswar, jarumin da bincike ya tabbatar da cewa sai ya rayu a wannan gagarumin yaƙi da za a fafata. Lallai ki bi wannan jarumi Humairu bisa duk irin umarnin da zai baki, domin na aminta da shi 100%. Ko da Sarki Aryan ya zo nan a jawabinsa, sai Lushirat ta sake fashewa da kuka tana mai cewa, yanzu shi kenan wannan ɗa da na haifa zai taso kenan a matsayin maraya, kuma a cikin rayuwar wuya da rashin sanin makoma mai kyau. Cikin hanzari Sarki Aryan ya rufe bakin Lushirat da tafin hannunsa, ya ƙara da cewa, kada ki ƙara faɗin haka. Na gaya miki cewa wannan ɗa da kika haifa lallai komai daɗewa sai ya gaje ni, saboda haka za ku sha wahala. To amma fa wahalar mai wucewa ce, za ku sha daɗi a gaba. Ya ke matata, ina son ki ɗaukar mini alkawari guda ɗaya. Alkawarin kuwa shine ina son ki raini ɗana kamar yadda iyayena suka rene ni, wato ki koya masa dakewar zuciya irin tawa, ya zamana cewa bai san tsoro ba, sannan kuma ki sa a horar da shi akan koyon faɗa da yaƙi tun daga ƙuruciyarsa har zuwa girmansa. Duk irin wahalar da zai sha akan wannan horo, kada ki ji tausayinsa, ki masa sassauci, domin ba gata za ki yi masa ba. Wannan shine iyakar wasiyar da zan bar miki, kuma ina ganin cewa wannan shine kalami na na ƙarshe a gare ki, domin daga yanzu ba na jin za mu sake ganin juna. Zan je mu ci gaba da shirye-shiryen yaƙi, domin a koyaushe abokan gaba za su iya isowa nan. Ko da gama faɗin hakan, sai Sarki Aryan ya miƙa wa Lishrat jaririnta ta karɓa, sannan ya juya ya nufi ƙofar fita daga cikin turakar kai tsaye ba tare da ya waigo ba. Allah sarki so, lallai soyayya babu yanda ba ta sa ɗan adam, kuma babu yanda masoyan ba sa kasancewa, kuma ba irin raɗaɗi, masifa, baƙin ciki, ɓacin rai da tashin hankali da masoyi baya shiga. Lokacin da wannan al'amari ya faru tsakanin Sarki Aryan da matarsa Lushrat da ɗan da ya miƙa mata lokacin da za ta karɓa. Kai mai sauraro, ka kalle su, sannan mu kalli dukkanin idanun kowa da zahir ɗin fuskokinsu. Za mu tabbatar da cewa cike suke da baƙin ciki na dole wanda babu yanda za su yi. Ko da ya kai bakin ƙofar ya sa ƙafarsa guda ɗaya a waje, sai Lushrat ta ƙwala masa kira. Ya tsaya cak. Lushrat ta ajiye jaririn nata a kan gado, sannan ta ruga da gudu tana mai fashewa da matsanancin sabon kuka mai tashin hankali, mai tabbatar da tausayi da narkar da zuciya mai imani. Tana mai cewa, ya kai mijina, ka yi sani cewa rabuwata da kai ba ƙaramar masifa ba ce a gare ni, domin ka sani cewa a halin yanzu ba ni da kowa a duniya face kai da wannan jaririn nawa. Idan babu kai, waye zai ci gaba da bani kulawar da kake bani? Ko da jin wannan tambaya, sai hawaye zubo wa Sarki Aryan, ya yi shiru bai ce komai ba. Kawai sai ya janye jikinsa daga cikin na Lushrat ya fice da sauri. Sau ɗaya ya sake waigowa ya dubi jaririn, ya dubi Lushrat, ya kau da kai ya tafi. Ita kuwa Lushrat sai ta ci gaba da ƙwala masa kira, tana ci gaba da kuka har sai da ya ɓace ma ta daina ganinsa. Wannan shine abin da ya faru a birnin Lurhaj bayan Sarki Aryan da tsirarin dakarunsa sun koma gida.
Kuma sun samu nasara a kansu sarkin yaƙi Garbuza. A can sansanin su sarki Labarusa kuwa, lokacin da sarki Labarusa ya ga su sarkin yaƙi Garbuza sun daɗe ba su dawo ba, sai ransa ya ɓaci. Cikin tsananin fushi ya dubi wani bardansa wanda ake kira Daujin, yana mai cewa da shi maza ya kamo giwarsa ya kawo masa domin ya hau, kuma shi kaɗai zai bi sawun su Garbuza domin ya ga abin da ya sa suka daɗe ba su dawo ba. Nan take Daujin ya cika umarni, ya je ya janyo giwar sarki ya kawo ta gabansa, ya sa ta durƙusa ƙasa bisa gwiwoyinta huɗu. Har sarki Larbusa ya yunƙura zai hau kan giwar kenan, sai aka hango sarkin yaƙi Garbuza shi kaɗai bisa giwa ya tunkaro sansanin a guje, fuskarsa a yamutse, babu annuri, kuma ga ƙaton bille na yankan takobi akan kumatunsa. Ko da aka hango Garbuza a cikin wannan yanayi, sai kowa ya cika da tsananin mamaki. Shi kuwa sarki Larbusa sai ya ji zuciyarsa ta kama tafarfasa kamar za ta ƙone saboda tsananin fushi. Ko da isowar Garbuza dafi da sarki, sai ya ja tunga ya sauko da sauri daga kan giwar ya zube ƙasa a gaban sarki, ya kwashi gaisuwa yana mai sunkui da kansa ƙas. Larbusa ya daka wa sarkin yaƙi Garbusa tsawa yana mai cewa, "Ina sauran dakaruna da na haɗa ka da su, kuma waye ya yi maka rauni haka akan fuska?" Ba tare da Garbuza ya ɗago kai ba, ya dubi Larbusa sai ya ƙara da cewa, "Ya shugabana, ka yi sani cewa kamar yadda ka umarce mu, mun koma izuwa wancan ƙauye, amma ba mu riski kowa ba a can, amma mun ga sawayen mutum biyu. Nan take muka ci gaba da bin sawayen har sai da ya kai mu zuwa wani kwararo mai tsawo wanda dogayen duwatsu guda biyu suka sa shi a tsakiya. A daidai wannan wuri ne aka shammace mu, kawai sai harbin kifiyoyi muka ji. Kafin mu kare kanmu daga garkoyi, an kashe mana mutane da yawa, kuma a sannan ne abokan gaba suka fito daga maɓoyarsu, suka zare makami, suka afka mana, aka ruguntsime da azababban yaƙi. Daga cikin abokan gabar har da sarkin birnin Lurhaj wanda ake kira Aryan. Ya shugabana, ina tabbatar maka da cewa tun da nake fita yaƙi a rayuwata ban taɓa karo da sadaukin jarumi mai naci da zafin nama ba tamkar sarki Aryan. Kai kaɗai ne za ka iya da shi. Cikin abin da bai wuce sa'a ɗaya ba ya kashe gaba ɗayan dakarun da ka haɗa ni da su, ya zama na cewa saura ni kaɗai. Nan fa muka shiga gumurzuni da sarki Aryan sama da tsawon rabin sa'a muna fafatawa, amma na kasa ko da lakutar jikinsa. A sannan ne ya samu nasarar yankata a fuska, kuma ya yi tsalle sama kamar tsuntsu, ya rinka jera mini naushi a ƙirji da ƙafarsa har sai da ya kai ni ƙasa na baje cikin matuƙar galabaita. Sai gani na ya dira a gabana ya sa mini kaifin takobinsa a wuyana. A fusace na daka masa tsawa na ce me yake jira da ni, kawai ya kashe ni. Ko da jin haka sai sarki Aryan ya yi murmushi ya dube ni ya ƙara da cewa abin da ya sa ba zai kashe ni ba shine yana son na zo na gaya maka cewa kafin a gama wannan yaƙi kai ma sai ka zubar da jini. Kafin Garbuza ya gama rufe bakinsa, tuni sarki Larbusa ya zaro wata gajeriyar wuƙa a jikinsa cikin baƙin zafin nama ya soka wa Garbuza a goshinsa. Take wuƙar ta lime ta fito ta ƙeyarsa, jini ya kama kwararowa ƙasa, kai ka ce idaniyar ruwa ce ta ɓalle. Kawai sai Garbuza ya ɓingire ƙasa matacce. Al'amarin da ya yi matuƙar razana gaba ɗayan dakarun sarki Larbusa kenan da sauran bayin da aka kamo da ke ɗaure cikin sarƙoƙi. Sarki Larbusa ya tofa wa gawar sarkin yaƙi Garbuza yawu, sannan ya ƙara da cewa, "Girman ka da sadaukan takarka duk sun zama na banza, tun da har kana ji kana gani aka kashe mana mutane, kuma mutum ɗaya jal ya zame muku alaƙaƙai." Ko da gama faɗin hakan sai sarki Larbusa ya taƙarƙare ya kwarara uban ihu mai tsananin firgitarwa wanda zai iya tarwatsa dakaru komai yawansu a filin yaƙi.
Nan take Sarki Larbusa ya bayar da umarnin ai shirin yaƙi a dirfafi birnin Lurhaj. Mutum 100 kacal ya bari a sansanin domin su bayar da tsaro ga matarsa da kuma bayin da aka kamo. Nan take Sarki Larbusa ya jagoranci dakarun yaƙi suka bar sansanin suka dirfafa hanyar da za ta kai su birnin Lurhaj. Idan mutum ya dubi wannan runduna ta su Sarki Larbusa, dole ne ya firgita komai dakewar zuciyarsa saboda kwarjininsu da kuma irin tarin kayan yaƙin da suke ɗauke da su. Tabbas inda Sarki Larbusa ya san abin da zai biyo baya, da ba zai bar kowa a wannan sansani ba. To masu sauraronmu, duka-duka anan za mu huta cikin wannan littafi na Dugun Zuma a cikin wannan shiri na Fagen Fama a tashar White Blood. Ga masu buƙatar turo da saƙon karta kwana, wato za ku iya neman mu akan wannan namba kamar haka: 09028244111, ko kuma ku rubuta saƙonku a ƙarƙashin wannan shiri na Fagen Fama. Sunana Adam Zanna Ɗiso, nake cewa ma'asalam.